الصلاة والسلام على من لا نبي بعد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ya bayin Allah, hakika yana daga ɗabi'o'i kyawawa, sufofi ababen yabo, ɗabi'o'i maɗaukaka, a ga mutum yana da himma maɗaukakiya da jajircewa akan tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala wanda manzan Allah ya aza da izinin Allah. A ga himmarka a wannan gurin, wannan ɗabi'a ce mai kyau, sufa ce a bar yabo, ta dace maɗaukakiya. Mutum a ga Allah ta'ala ya shaida himmarsa da shi'urinsa, jinsa cewa Allah yana ganinsa, yana jinsa a ko'ina, yana da himma cikin wannan. Mutane, kamar yadda Allah ya yi mu, za ka ga darajanmu da ƙimanmu tana ɗaukaka, matsayinmu a gurin Allah yana ƙara samun yabanya gwargwadon ɗaukakar himmanmu zuwa ga Allah da kuma manufanmu ta neman yardar Allah. Mumini mai hankali kintsatse, za ka ga kullum yana kwaɗayin abin da zai amfane shi. Haka yake kintsatsen mumini, almu'minul aqilur rashid, wanda yake da kimtsi, kullum tunaninsa menene zai amfane ni, menene a cikinsa akwai alkhairi a tare da ni, menene a cikinsa akwai maslaha. Za ka ga mumini kintsatse yana ƙoƙari cikin neman matakai na daraja maɗaukaka a cikin alkhairi. Za ka gan shi koyaushe yana rige-rige zuwa neman yardar Allah. Me zai yi Allah ya yadda da shi? Wani abu ne kuma idan ya Allah zai fushi da shi, ya nisanci abin. Bayan Allah, duk wanda baya neman kamala, to lallai zai tabbata a cikin tawaya. Ka'ida ce wannan a rayuwa hatta duniya. Wanda duk abin da yake nema kawai pass marks ya wuce, ba grade yake nema ba, ba grade yake nema ba, malalaci ne. Ko a irin mu'amala ta duniya ba fiye mu'amali da shi ba. Ko class da ake fita da shi na digiri ne, fita da pass da third class da waye, za ka ga ba a ba su inaya ko scholarship ne, za a ce ina masu 2-1, ina masu first class. Kaga a duniya ma kenan. To kwatankwaci ne ƙururu wanda yake neman grade a gun Allah, yake neman yardar Allah da himma, kamar yadda wancan ya zage dantse karatu ba dare ba rana don ya samu grade, ba don ya samu pass mark ya wuce, grade yake nema. To haka ake nema ga mumini, ya dinga sa himma maɗaukakiya gurin neman grade a gurin Allah ta'ala, ba pass marks ba, tunda darajoji ne, matattakala ce kala-kala, kowa akwai irin matsayinsa, matakai ne kala-kala, na wani ya fi na wani. Kada mutum ya zama yana ta gurace-gurace amma kuma ba shi da himma, rago ne, malalaci ne. In dai an yi maganar wacce ta shafi ɗa'a ma Allah, alkhairi, kyautata mu'amala, ɗabi'a mai kyau wacce zai kusanci Allah, sai ka ga rago ne. Amma gun molanka da abin da ba zai amfane shi ba, yana da himma. Ya bayan Allah, ga wani hadisi wanda al-Imamu at-Tabarani ya rawaito a al-Mu'jam al-Kabir. Hadisi ne wanda Ash-Shaykhul Albani ya inganta shi, shi ma kuma ya hassana shi. Yace inna Allah ta'ala, hakika Allah ta'ala, yuhibbu ma'aliyal umur. Allah yana son al'amura manya-manya, baya son ƙanana-ƙanana. Al'amura na manya-manya Allah yake so. Wa ashrafaha, maɗaukakan al'amura, sha'ani babba, shi Allah yake so. Wa yakrahu, Allah kuma yana ƙin safsafaha. Safsafaha, wannan safsaf, lamari, al'amura ƙasƙantattu, al'amura masu shafal-shafal, wanda za ka ga ba sa zuwa daga gun kowa sai wanda ya ƙasƙantar da zuciyarsa, yake jin shi ƙasashe ne, rago, ba zai iya ba. Allah baya son irin wannan al'amuran wanda za ka ga a cikinsu ba mutuntaka, ba cikakken muru'a, ba a lissafawa da kai in ana nema, sai dai idan ta ƙare za a shigo da kai, amma dai a gun himma bakka da himma. Allah baya son harka ta rashin himma. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin wani tsagi na muminai mai albarka wanda zukatansu, zukatan wannan masu muminan, masu wannan zukatan, himmarsu ta yi sama, azamarsu ta yi ƙarfi akan bin Allah ta'ala.
Allah ta'ala ya ba mu wannan labarin ba don kawai mu karanta mu wuce ba, don ya karfafe su, don ya yabe su. Allah ta'ala ce was-sabiquna as-sabiqun, mutane ne was-sabiquna as-sabiqun. Kaga wannan takarir din Allah ta'ala ya faɗi ula'ikal muqarrabun, wayannan su ne ababan kusantowa zuwa gare ni. Kaga sai da himma zaka shiga cikin as-sabiquna as-sabiqun. Kana shiga ka samu grade, grade ɗin da ka samu kusancin Allah, ula'ikal muqarrabuna, wanda za a kusanto da su, wanda su inda za su sha ruwa wayannan akwai wato Tasnim ainan yashrabu biha al-muqarrabun. Kaga mashayarsu, wannan mashaya ce ta al-muqarrabuna kawai. Al-abrar ba su kai su ba, ba su kai su ba a manzala, a daraja. Al-abrar za dai a ɗauko Tasnim a ɗan cakuɗa musu a samu wannan giyar tasu, yusqauna min rahiqin maktum, ar-rahiqul maktum wa mizajuhu min Tasnim, yawa khitamuhu misk wa mizajuhu. Abinda za a haɗa wannan giyar daga Tasnim za a ɗan tsakuro a ɗan haɗa, sai al'abrar su samu su sha. Kaga wannan ɗan abin da aka ɗan tsakuro na Tasnim aka haɗa wani abu da shi, ɗan kaɗan ɗin ya jawa abin shan girma. To wannan faɗan kaɗan ɗin su kuma almuqarrabuna sha za su yi gaba ɗaya, shine abin shan su, wanda al'abrar kuma an ɗan tsakuro kaɗan an sa farin ciki suke. Kaga akwai matattakala kala kala, kaga rago ba zai samu ba, ula'ikal muqarrabun. To wasu jama'a daga malaman tafsir suka ce maimaitawar da Allah ta'ala ya as-sabiqun as-sabiqun dan ya kammama lamarin su ne, dan ya kaurara sha'anin su ne, ya girmama sha'anin su, ba ƙarami ba ne. Shi yasa aka maimaita was-sabiqun as-sabiqun. Wannan yufidu tafkhima wa yufidu ta'zima li sha'anihim, girman sha'anin su, ba su yi kasala ba, ba ragwaye ba ne, masu himma ne. Kamar yadda wani sashin malamai ya fassara ayar da cewa ai su ne as-sabiquna ila al-masajid, masu rige-rige zuwa masallatai. Wannan min babu zikirin nau'i. Muhammad bin Sirin shi kuma ya ce humul ladina sallau ila al-qiblatayn, su ne wanda suka yi sallah sun kalli Baitul Maqdisi, kuma da aka juya Ka'aba ma sun kalla, wanda suka kalli Ka'aba ƙwaya biyu, haka shi kuma ya fassara. Kaga wanda suka yi musulunci farko farko kenan. Ka'ab kuma ya ce su ne ahlul Qur'an, su ne as-sabiqun as-sabiqun. An faɗi wani wannan ma a littattafan tafsiri na daga ayyuka na gari, amma dai ayar ta fi wannan girma, ta gamo abin da ta game abin da ya fi wannan. Fasabiquna su ne waɗanda za ka ga dama can Allah ta'ala ya rubuta musu sa'ada a allon ƙaddara, sannan gun rubuta ƙaddararsu a cikin mahaifiya, yayin rubuta su shaqiyin au sa'idun, dama an rubuta musu sa'ada. Ayyukansu a nan duniya za ka ga wato suna rige-rige zuwa komawa zuwa ga Allah. Rayuwarsu gaba ɗaya, ayyukansu na nagarta da barin saɓa wa Allah da mubadara yin rige-rige zuwa aikata alkhairi, za ka ga a nan himmarsu take. Kamar yadda Allah ta'ala ce fastabiqul khairat, ku yi rige-rige zuwa aikata alkhairai, ilallahi marji'ukum, zuwa Allah makomakku take gaba ɗayanku, zai ba ku labari abin da kuke saɓani cikinsa. Da kuma faɗin Allah ta'ala ku yi rige-rige zuwa neman gafara daga mahaliccinku da neman aljanna wanda faɗinta faɗin sama da ƙasa. Da faɗin Allah ta'ala ku yi rige-rige zuwa gafara daga mahaliccinku da aljanna faɗinta kamar faɗin sama da ƙasa. Da irin wasu waɗannan ayoyin wanda Allah ta'ala yake cewa a yi masabaka, a yi mubadara a cikin irin wannan, a yi musara'a. To wanda duk a nan duniya yake da rige-rige gurin aikata alkhairai da biyayya ga Allah ta'ala, to a lahira zai kasance cikin masu rige-rige wanda za a riga ba su karama ta Allah ta'ala. Allah ta'ala ya ce ula'ika yusari'una fil khairat, da ka ga suna rige-rige a cikin aikata alkhairai, wahum su ɗin kuma a lahira laha ga wannan alkhairan sabiquna, su ne marigaya, su za a fara riga bawa. Saboda haka ya bayan Allah, wanda suke riga samun yaddar Allah a lahira, suke riga samun aljanna a lahira, su ne masu rige-rige cikin alkhairi, suka riga yin alkhairi da ɗa'a a nan duniya. Gwargwadon rige-rigenka gun bin Allah a nan duniya, gwargwadon samun alkhairinka da wuri a gun Allah ta'ala. Saboda shi kullun sakamako daidai yake tafiya da aiki, shine aljaza'u min jinsil amal. Ya bayan Allah, wayannan sun gasgata alkawarin da suka yi wa Allah ta'ala, sun yi haƙuri akan abin da duk ya same su, sun tabbata akan addinin Allah, sun yi kiran mutane zuwa gaskiya.
Sun kira mutane zuwa aikata alkhairi, za ka gansu sun taka matsayi na al-ihsan, sun gota al-islamu, sun gota al-imanu, sun kai al-ihsan. Maratibud dini thalatha, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara wannan matsayin: al-ihsanu an ta'budallaha, ka bauta Allah ta'ala, ka annaka tara, kai ka ce ganin sa kake. Yadda kake kula, kake khushu'i, kake taka tsantsan da shu'uri akan nisantar haram da kuma aikata da'a ma Allah ta'ala, yi kake kamar kana ganin Allah. To sai mataki na biyu a cikin dai matsayin: fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Idan kai baka kasance kana bauta masa kamar kana ganin sa ba, to bauta masa a matsayin jin shi yana ganin ka. Wayannan su ne waɗanda suka kaɗaita Allah a aikinsu, babu shirka, sun ba da farillai gaba ɗaya da wajibobi, har suka ƙara saboda himmarsu da na filfili da mustahabbi akan wajibin, suka yi rige-rige gun neman yardar Allah ta hanyar yin nafilfili, suka bar haram, suka nisance ta, suka ƙara akan barin makaruhat, suka bar abubuwan mada na halal ne saboda kasu wasa'a su shiga ciki sosai, kar ta ja su izuwa makaruhi ko izuwa haram. To ya bayan Allah, abin da za mu hararo a wayannan ayoyin, Allah ta'ala bai ambaci da ya ce wasabiquna sabiqun, Allah bai ambaci rigirgen izuwa ina ba, akan me suka yi rige-rige. To kaga wannan, wasu sashin malamai na tafsir ya ce Allah ta'ala kawai ya sanya shi a matsayin sifar wa'annan mutanen, as-sabiqun as-sabiqun, laƙabinsu ne, don kuma ya fa'idantar da umumi, a kowane generation ma za a iya samun su. Karka ce sai generation na sahabbai kawai, a kowane generation ma za a iya samun su. Su ne waɗanda za ka ga in dai fage ne na aikata alkhairi, to a nan walwalarsu take. In dai fage ne na ɗa'a ma Allah ta'ala da bin manzan Allah, a nan walwalarsu take, a nan nishaɗinsu yake, zukatansu sun tsarkaka. Allah ta'ala ya ce fi zalika, a cikin neman wancan matsayin, in kana nema, to falyatanafas, yayi competition, su yi competition. Suwa? Almutanafisuna, masu competition su yi competition a cikin wancan neman matsayin. Kaga kenan a kowanne generation za a iya samu abin da in dai kana so shiga cikin layi na masu nema, ka yi addu'a, ka dage, ka farka, ka ƙara himma. Allah ta'ala in ya ga gaskiyar zuciyarka sai ya datar da kai. To faɗin Allah ta'ala ula'ikal muqarrabuna fi jannatin na'im, wayannan mutanen lallai suna da wasu matsayai maɗaukaka wanda su ne ashabul maimana, ɗan ɓangaren dama. Allah ya zaɓe su ba don komai ba saboda rige-rigensu a gurin bin Allah ta'ala, da ba don Allah ta'ala wato aikinsa na kusantar da su zuwa gare shi da ya ba, da ba su zamo sun samu wannan martaba ɗin ba, mawafaƙa ce. Wayannan suna cikin aljanna mafi ɗaukaka, wanda wannan aljannan mafi ɗaukaka ita tafi kusa zuwa Ar-Rahman, saboda Alfirdausul A'ala ita ce a'ala darajatil janna, wanda ita wannan Firdausul A'ala fawqahu arshullah, a saman Firdausul A'ala al'arshin Allah ne a samanta. To wayannan as-sabiqun as-sabiqun suna da kusanci da Allah ta'ala, suna cikin jannatul firdaus. Allah ta'ala sai ya ambaci matsayinsu da suka taka kafin ya ambaci masaukinsu. Da ya ce ula'ikal muqarrabuna, kaga matsayinsu ne. Da ya ce fi jannatin na'im, kaga masaukinsu ne. Kaga ya fara ambatan matsayin kafin masaukar, saboda shi kansa matsayin wanda za a ce makusancin Allah, sanyin da za ka ji a ranka, abin da zai baka na daɗi ya fi komai. Sannan Allah ta'ala ya ce suna cikin aljanna wacce babu wata ni'ima idan kuma ka shige ta idan ba wannan ba. Kamar yadda Allah ta'ala ya ambaci kuma su wannan as-sabiqin su ne al-muqarrabin a farkon suratul waqi'a, sai kuma ambata a ƙarshenta idan mutuwarsu ta zo ya za su cika. Fa amma in kana min al-muqarrabin, in dai mutuwar ta zo, farauhun wa raihanun, tun a nan duniya za su samu sanyin zuciya da hutu, sun huta hayaniya. Wa raihan, ga kamshi. Daga masu tafsir ma malamai sun ce za a ɗauko raihan ne na aljanna ma a sansana musu, ya faɗa haka na zahiri. Allah ta'ala ya datar da mu. Sanda duk ake jimanta musu, su kuma so suke su yi su cika su ban muku su tafi zuwa kusancin Allah ta'ala. Sannan kuma ga masaukinsu tun kan su je ana faɗa musu ka yi haƙuri, jannatu na'im, farauhun wa raihanun wa jannatu na'im, abu uku ɗin nan ba don komai ba, as-sabaq shi ya janyo musu suka samu ƙurbi, Aka faɗi matsayin sun samu ƙurbi, aka faɗi kuma masaukin. Ya bayan Allah, farkon wannan al'umma, jilin sahabbai, sabiquna sun yi yawa, su suka yawaita in ka kwatanta da ƙarshen al'umma yanzu kenan. Allah ta'ala ce sullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin. Sulla masu yawa ne wannan sabiquna sabiqun, dandazan jama'a ne a farkon wannan al'ummar, amma a ƙarshen al'ummar za ka ga qalilun, ‘yan kaɗan ne. Ba a ce babu ba, ‘yan kaɗan ne, ‘yan kaɗan ne. Idan kana da kyakkyawan fata a kanka, wasa himmarka, amma akwai su da nassin Alƙur'ani, wa qalilun min al-akhirin. Ba an haddace Suratul Waqi'a ba? Ai ba nazari za ka yi kawai ka shigo ka nema. To wannan yana nuni akan falalar farkon al'umma, jilin sahabbai, generation na sahabbai, saboda akwai almuqarrabina da yawa a cikin su in ka kwatanta su da yanzu. To yanzu ma ba za a rasa as-sabiqun ba wanda suke suna manzila ta muqarrabina ila Allah. Ya ƴan uwa musulmai, da wani zai tambaya, zai yi kuwa mutum ya kai wannan matsayin? Wacce hanya zai bi ya samu wannan, ya shiga wannan tawagar? Wannan zai kasance in dai yayi himma ga wanda Allah ta'ala ya datar ga aiki da irin aikinsu da tafiya akan matafiyarsu, cikin itikadinsu kai irin nasu, a ƙawalinsu kai irin nasu, a amal kai irin nasu, ka sufantu da irin sufofinsu ababen yabo. Allah ta'ala ya bayyana falalarsu da kuma falalar waɗanda suka biyo su, ashe wasu za su bi su da imani da ɗa'a. Allah ta'ala ya ce waɗanda suka rigaya na farko na masu hijira da mutanen Madina da suka karɓi masu hijira, ciki har da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suka karɓa da wanda suka biyo bayansu da kyautatawa, duka Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. Allah ya tanadar musu aljanna wanda ƙoramai suke gudana ƙarƙashinta, za su dawwama har abada ba fita. Wannan shine rabo mai girma. Allah sai ya sarraha ya fayyace a wannan ayar cewa wanda suka biyo su na baya su ma za su shiga tare da su cikin yardar Allah, cikin alkawarin tabbata a aljanna, cikin rabo mai girma. Sannan a wani gurin kuma Allah ta'ala ya ƙara tabbatar da irin wa'annan ayoyin suna nan da yawa. To ga hadisai ƙwaya biyu wanda al-Imam Muslim ya rawaita, du ruwayar ta Abi Hurairah ne. A ɗaya ruwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wadittu, naso, anna qadara aina ikhwanana, na so a ce mun ga ƴan uwanmu. Ya faɗa sahabbai, na so a ce mun ga ƴan uwanmu, in ji Annabi. Qalu, sahabbai suka ce awalasna ikhwanaka ya Rasulullah, mu ba ƴan uwanka ba ne? Qala, sai ya ce antum ashabi, ku sahabbaina ne, ku sahabbaina ne. Wa ikhwanuna, ƴan uwanmu kuwa, alladina lam ya'tu ba'adu, su ne wanda ba su zo ba a lokacin su, sai baya za su zo. Kagan kana cikin wayannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira ka dan uwansa. Sannan ruwaya ta biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce min ashaddi ummati li hubban, yana daga mafi tsananin soyayya a gare ni a al'ummata, nasun, akwai waɗansu mutane, ya kununa ba'adi, za su kasance a nan bayana, ya waddu ahaduhum, ɗayansu yana son da a ce laura'ani, da ma ya ganni, bi ahlihi wa malihi, ya ba da dukiyarsa, ya ba da ahalinsa gaba ɗaya don ya ganni. To ya bawan Allah, duba tsagwaron so da manzon Allah yake wa al'ummarsa, duba tsagwaron buri da manzon Allah yake da shi na ya ga mabiyansa wanda suka zo bayansa. Daga cikin wanda suka gasgata soyayyen manzan Allah da ɗa'a ga manzan Allah da kuma riƙo da sunnar manzan Allah da bibiyar shiriyar manzan Allah sau da ƙafa da kuma tabbata akan addinin da manzan Allah ya zo da shi. Manzan Allah yana da burin ganin wayannan mutanen, shi da kansa ya yi buri sallallahu alaihi wasallam, ya ce wadittu anna qad ra'ayna ikhwanana. Gashi kuma ya faɗa bayana akwai waɗansu mutane suna tsananin sona, tsananin sona mafi tsanani a al'ummata, kuma ba a zamaninsa ba, za su zo bayansa. Da za a ce su ba da ahalinsu da dukiyarsu don su ga manzan Allah, sai sun bayar. Allah ka sa mu a ciki. Ya bayan Allah, me yafi wannan? Mutum ya yi aiki da aikin wa'yancan zaɓaɓɓun wanda Allah ta'ala ya sifanta don ya samu wannan rabon. Me yafi wannan? To ya bayan Allah, daga ƙarshe yana daga bishara wacce ake wa masu aiki. Ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa a duk wani ƙarni na wannan al'ummar, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fi kulli qarnin min ummati sabiqun, A kowanne ƙarni akwai waɗannan sabiqun ɗin, a kowanne ƙarni, a kowanne generation akwai. Kaga ba wani generation da babu su. Wannan ba a nuna ƙofar fa ta rufe ba, duk wannan ƙofa ake buɗowa matasa. Za ka ga gurin kallo ko ƙarfe nawa za a yi, musamman kallon ƙwallon kafa, wanda ya zama addict ya san sunan 'yan wasan, ya san bal nawa ya ci, ya san nawa ya buga, ya san kofi nawa ya ɗauka, yana bibiya sau da kafa. Saɓanin sunnar Manzan Allah, baya bibiyar sunnar Manzan Allah, baya bibiyar atharus sahaba, baya bibiyan atharus salihin, baya bibiyan atharus salaf dan ya koyi da su. Tashabbahu, ku yi koyi da su, in lam takunu mithlahum, ko ba ku zama kamar su ba. Inna tashabbuha, kayi koyi, bir rijal, da mazaje, kamal, akwai cika a cikin wannan. To bishara ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kowanne karni a al'ummata akwai sabiquna. An faɗa ne kawai don mu zauna ko an faɗa don mu nema ne? An faɗa don mu nema. To sai mu zage dantse. To wannan hadisin shi ma mandukin hadisin abin da ya nuna sabiqina a cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wani karni sai an same su, sai an samu wata jama'a. Duk karni sai an samu wannan jama'ar. Zaka ga Allah ta'ala ya dawo musu da yaƙini zuwa wato zukatan al'umma, zai sanya a cikin wannan al'ummar sabbaƙi na fil khair, masu rige-rige zuwa aikata alkhairi. Haka gansu wa'annan mutanen ba sa damuwa da jarrabawa ta zamani, in dai suna kan tafarkin manzan Allah, su sun ci nasara kawai. Za ka ga wa'annan mutanen su kansu idan an gansu ko idan an ji su, suna bai mutane ƙarfin gwiwa akan bin Allah. Jinsu da ganinsu kawai yana tuna wa mutane Allah. A kowanne ƙarni akwai su. To akan wannan, a gini akan hadisin nan, lallai a kowanne ƙarni sai an samu siddiqun, sai an samu shuhada, sai an samu salihuna, wanda kuma wa hasuna ula'ika rafiqa. Abinda kawai za a rasa bayan manzon Allah annabi. Eh, annabi kawai za a rasa, tunda an rufe mai nubuwa. Amma as-siddiqin wa shuhada wa salihun, bi iznillah a kowanne karni za a same su. Ya bayan Allah, a ƙarshe mu sani ma'abota himma maɗaukakiya, masu bin Allah, za ka ga suna yin judi, suna bayarwa da ransu da duk wani abu mai kima a gunsu don su ga sun sami manufarsu. Suna da manufa, suna da hadafi, suna da aim, suna da wani goal da suke so su cimma. Duk abin da za su bayar gun neman yardar Allah, ba kasala, lokacinsu, hankalinsu ko dukiyarsu, komai nasu za su ba da shi don su sami yardar Allah, don su sami aljanna. Saboda su sun san manya-manyan abubuwa samun su ba da sauƙi ba ne. Sun san masalihu da duk alkhairai da jin daɗi da cika gaba ɗaya ba a samunta sai an sha wahala. Sun san kuma ba a ƙetarawa zuwa gare ta sai akan gada wacce take ta gajiyar da jiki da kuma ba da lokuta, har ma ta kai zuciya ta ladabtu, ta horu, ta bi Allah, tana girmama Allah, tana sansa, tana kankan da kai koyaushe, tana jin tana da buƙata zuwa gare shi. To mu sani ya bayan Allah, muminai koyaushe suna neman martabobi maɗaukaka. Sannan a aljanna muminai na gaske suna neman maɗaukakiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiryar da mu, ya ce in dai za mu roƙi aljanna, kan mu roƙi ta ƙasa, mu roƙi ta sama. To roƙon ta sama kuma, ka roƙi ta sama ka haɗa da aiki, kana kuma addu'a Allah ya baka wannan. To wannan yana nuna faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam koyar da mu yayi, sannan kuma yana ƙara zaburar da mu mu ƙara himma. Yace idza sa'altumullaha, in dai za ku roƙi Allah, fas'aluhu firdausa, ku roƙe shi firdausi. In dai za ku roƙi Allah aljanna, ku roƙe shi firdausi. Firdausi kuma ita ce aljanna mafi ɗaukaka, rufinta kuma al'arshin Allah ne, wanda yake cikinta kuma muƙarrabi ne zuwa ga Allah ta'ala. Allah ta'ala ya samu a cikin wannan sabiqina ɗin. Allah ta'ala kuma ya azurta mu da samun manzila, wannan matsayin na almuqarrabina. Allah ta'ala kuma ya huwace mana, ya datar da mu zuwa ga makotantaka da manzan Allah salawatullahi wa salamuhu alai a cikin aljanna. Allah ta'ala kuma ya sanya karnin nan da muke ciki, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam fi kulli ummati, fi kulli qarnin min ummati as-sabiqin, a duk wani karni akwai waɗannan mutanen. Allah ka rubuta mu a cikin su, Allah ka rubuta mu a cikin su. Ibadallah, yaqulu Allahu jalla dhikru, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Wa yaqulu salawatullahi wa salamuhu alayhi: man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashara. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith aslih lana sha'anana kullah ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك جنة الفردوس، اللهم إنا نسألك جنة الفردوس. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا، اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا، اللهم اشف مرضانا وارحم موتى المسلمين. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، آمنا في أوطاننا. اللهم إنا نسألك الأمن والسلام في جميع بلاد المسلمين. اللهم احفظ دماءنا وأعراضنا وأموالنا. اللهم ثبت أقدامنا على دينك، اللهم ثبت أقدامنا على دينك، اللهم ثبت أقدامنا على دينك. عباد الله، قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.